Ya biyo nan. To, ku dan matsa da Allah, ku dan gyara mana hanya. Ku dan gyara hanya. Ku dan gyara. Sannu ku ne. Sannu ku.
Barka zuwa.
To.
A nan ko muka ce nan kaga Ali.
Nan za a dare.
To, masu kallon mu, a yanzu ne ga kamar yadda kuke kallo, ga chairman Honorable Babangida Yardaje, wanda shi ne ya kirkiri wannan wasanni a wannan fage. Kamar yadda kuke kallo, ga al'umma nan daban-daban wanda suka riga suka zo wannan guri. Saboda haka kar ku bari a baku labari. Taron yau daban ne, masu kallon mu. Taron yau, kamar yadda kuke kallo, taro ne na ranar Asabar, ranar Asabar a yau, wanda kuke kallon al'umma ga sunan jingim sun ziyarci wannan guri kafin zuwa kuma idan Allah ya nuna mana zuwa gobe Lahadi. A yau Asabar kenan. Saboda haka a yau Asabar ga taron al'umma nan yadda kuke kallo. An riga an hallara wannan fage, ga su nan muna tare da su wanda suke kallon wannan guri. Kowa ya zo ya zauna don ya kalli wannan wasanni. Saboda haka ku biyo mu idan Allah ya so ya yarda yadda wannan wasanni za a yi shi a wannan fage. To, ga kuma su makaɗan wanda suke buga kwamfale, su ma muna tare da su a wannan fage kamar yadda kuke kallo.
Wannan mutanen wasu ci amana mutane, ko kuɗa mace ba zai bai ba mutane.
To, Allah ne ya sauke. To, eh, na gaji. To. Eh, na gaji a maka ne.
Yawa, wannan gurin can baya su maza baya cikin gwangwani.
To. Ina gaji a lafiya da sani. Eh, sannu. Yawa. Barka dai.
Honorable Ahmed.
Barka dai. Ina gaji a muna nan tare da ku. Gaskiya ne. Eh.
Su ne yau.
Eh.
Wannan taro na
Ta.
Da girma ciyama.
To, mai girma ciyaman Honorable Ahmad Aliyu Babangida Yardaje shine ya kirkiri wannan wasanni kamar yadda kuke kallo.
Suke saman kwanan nan. To, ba su sauko, kai su bata wa ɗaya ƙananan yara waɗanda ake zuwa saboda gaba su yi karatu, a ɓata musu ajinsu. Yawa, ya ce duka sauka masu hawa kan kwanan nan. Ciyaman ya ce kowa ya sauka, kar a je a cuci 'ya'yanmu da jikokinmu, a ɓula musu kwano inda za su yi karatu su zama shugaban na gari. Yawa, da Allah sauko.
Ga shagon yar kifi nan kamar yadda kuke kallo, ya zo ya yi zaɓe a wannan lokaci.
Na kibi ya ɗauko Bahagon Manca.
Ta.
Nan na farko kenan. Bahagon Yan Gaji zai kai zaɓe. Dan Allah a sauka daga saman nan, dan Allah a sauka daga saman nan, dan Allah kada a cuci yayanmu, kada a cuci jikokinmu. In ka hau saman kwano ka burma kwanon nan. Ya ɗauko dogo na karkarna, shagon auren tonga ɗan gidan Alhaji.
Ta.
Ta.
Masu kallon mu, a yau kamar yadda kuke kallo, ga shagon Bagon Manta nan zai buga wasansa Wannan shine quarter final.
Ga dabban Musa, minti 3 hutu minti 1.
Wannan quarter final ne, gashi nan za a buga kamar yadda kuke kallo.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Bagon Manta gashi nan. To masu kallon, wallahi duk wanda aka kwashe a nan shikenan.
Wallahi damba ne. Sarki na nuna
Ga dai lambar nan fa, wannan ba da gaske yake fa.
tsakanin ɗaya kifi da bahagon manta, ɗaya kifi da bahagon manta.
La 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 ta Bagon Manta fa. Alaska. Ga dai lambar nan na yan kibi.
La ilaha illallah. Ya Allah.
Ayya.
Ba da koko.
To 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 to, gashi nan dai.
Ba bahagon manta na a samu point, one point a duk ya fita waje.
Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan fa.
Na wannan kai. Subhanallahi.
Ga dai lambar nan.
Na kifi bahagon manta, na kifi bahagon manta, na kifi bahagon manta, na kifi bahagon manta.
Ana buga dambe da yan kibi da shi da Bagon Manta. Ga nan dai. Gashi nan dai.
Ana da kiwa rabi. Na kifi bahagon manta, na kifi
Ga dai lambar nan.
bahagon manta, na kifi.
Ana buga dambe. Honorable Ahmad Aliyu Babangida Yardaje, wanda shine shirya wannan wasanni kamar yadda kuke kallo.
Ba minti ɗaya na wannan kai.
Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe a ƙofar gidan ɗan Dunawa. A gashi nan dai, ga dai damben nan.
La ilaha illallah kai kifi wanda yake ba manta ta gare ta gare.
Ayya, gashi nan dai. Usman mai kibi a fito Lagos, wato na yan kibi a Bagon Manta ya samu nasara kamar yadda kuke kallo.
Dogo na karkar,
To dogo na karkar na, to Bagon Manta gashi nan fa. Eh, Bagon Manta kenan wanda ya samu nasara ya bige wato na AKB, wanda na AKB shi ma ya yi ƙoƙari.
ba ku shirya. Ba ku yan daki ka shirya ka sa ka yi haƙuri ka lallaba.
To ga Bagon yan dagi. To Bagon yan dagi kenan, gashi nan ya ɗaga hannunsa.
Dogo na karkar na ɗan hannunka.
To ga dogo na karkar na nan fa.
Ba ku kusa minti 3. Minti ba ku yan daki da shi dogo na karkar na.
To
Ga dabban na babu duk cikin dabba ne. Ba ku mata kuma ka je ka zauna, kuma ka zauna, ko ka tsugunna.
ga dai lambar nan.
Ba ku na yan daki, dogo na karkar na, dabban mashin na hore babul.
Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan. Wannan dai dambe kamar yadda kuke kallo, Ahmed Aliyu, Honorable Ahmed Aliyu Babangida Yardaji, wanda shine wato ya kawo wannan wasa a garin su ɗan Dunawa, yadda ake gabatar da wannan wasa.
Na uban kai wannan za a samu
Gashi nan dai. Ga dai damban nan, ga damban nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe kamar yadda kuke kallo a wannan fage. Ayya, dogo na karkar na gashi nan da shi da to wani yaron fa, wannan yaron fa mai zafi ne shi ma.
kan kuma busa. Dogo na karkar na.
La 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 la, ya riga ya cakaba da dogo na karkana kafin a je ko ina. Wallahi billahi lazi Rahman sai Allah ya kiyaye.
Kai dogo mazan yaki.
Ya suma da dogo na karkarna, wallahi ya riga ya bige dogo na karkarna ba a je ko ina ba. Dama wannan yaron shine dan tashen nan garin, gashi nan kuma ya yi ƙoƙari ya wuce. To wannan yaron za a yi bala'i da shi ba, sai dai Allah ya kiyaye. Wallahi ya bige dogo na karkarna. To masu kallon mu dai, ga dai damban nan wanda kuka saba gani, kuka gani a baya, za a buga tsakanin ɗan gidan Alhaji da Shagon Auren Tinga. Wannan dai dambe ne dama wanda dabi ne tsakanin Shagon Auren Tinga da ɗan gidan Alhaji, kowa zai iya faɗuwa.
Ina Alaji.
To ga ɗan gidan Alhaji nan ya ɗaga hannunsa, Masa'u kenan. An zo yankin ƙasar shi da Shagon Auren Tinga. To ga Shagon Auren Tinga nan. To ga dai damban nan. Usman Mai Kifi Abato Lagos, Alhaji Basiru Mai Rago, Musa na Garba maganin babban sa. Ga gwani ganin ɗan gidan Alhaji ya taka dambe. Ga dai lamban nan. Alhaji baban gida Asaba a bari za Zamfara, Musa na Garba.
Maganin babban sa Bakir Faila Kwatankoro ta ga ma a yankin Daura kamar yadda kuke kallo. Ga dai lambar na zango. Yau kun makara yi. Ga shi ga idan ban ƙarshe za yi. Yi. Kan ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe. Ga dai lambar nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Kar ku bari a baku labarin wannan dambe. Muna sai da maganin sanyi, maganin basir, shaddodi, takalma, maganin ulcer garanti da ikon Allah, maganin gyaran gida kamar yadda kuka sani a koda yaushe. Ne na naku Musbahu Kano YouTube. Wannan dambe yanzu za a yi a gama wuyar ta a tashi. To ga nan. Ayya. Ayya. Dan gidan Alaji. Dan gidan Alaji ga nan. Da shi da Shago Audu Tinga. Ga nan dai. Dan ban ake yi. Ga nan dai. Dan gidan Alaji. Ayya! Wallahi ya bige dan gidan Alaji Masa'u. Shago Audu Tinga ya samu nasara kamar yadda kuke kallo, ya bige dan gidan Alaji. Dama aboki da aboki ne, kuma wannan wasa an daɗe ana yin sa ko da yaushe ta. Amma wasa ne ai. Bayan da baya kayawa. To ga yi nan dan gurma da dan uwansa ya daga shi, Shago Audu Tinga ya samu nasara a wannan fage kamar yadda kuke kallo. Wannan wasa an riga an fara shi a to a daidan ban mashin. Yanzu kuma za a shiga dambe, wato kashi na biyu, wato dambe na ɓangaren wato sa da rago wanda za a yi. To dan gidan Alhaji dai gashi nan ana sa masa ruwa, wanda yanzu shine ya faɗi a hannun a wannan da kuke kallo. Okay now. Haruna ba? Ta. Wasa ne dai, dama abokin wasan ka ne wanda an riga kowa ya saba watsuwa tsakanin kai da shi. To dan gidan Alhaji, wannan wasa gashi na an riga an yi, ya riga ya ƙare. Ga dai dan gidan Alhaji, amma abokinsa ne ya riga ya saba, sun saba, kowa yana faɗuwa, a kowa yana faɗuwa tsakaninsu. Bismillah Allah. Oh, Allah. To, bari mu tafi plan 2. Yawa. Ga dai rumban nan. Ga dai rumban nan masu kallon mu kamar yadda kuke kallo a cikin wannan gari na Zango, ƙofar gidan ɗan Dunawa inda ake fafatawa. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi da gidan rediyo na Legend da ke garin Daura. Haruna shi ma wakili wanda yake gabatar da wannan program a cikin wannan guri. Juya ta. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ali kaza sun koro ka ko ciro mu wani abin ka gani. Ciro mu wancan na sama. To wannan ma na sa ne, gashi nan an fara kamar yadda kuke kallo. Wannan duk 'yan gida ne, 'yan yankin nan ne. Yaya shi ma ya suma da shi lokaci guda, ba wahala, ga nan ya sallame shi ba da daɗewa ba. To mai daɗa mara ya samu nasara. A me oke mai bul mai girin ya bige mai daɗa mara kamar yadda kuke kallo. To wannan wasa dai wasa ne wanda ke jan hankali a faɗin duniya gaba ɗaya.
Alhaji Wato Alhaji Abba Daura ya yi fice a ɓangaren harkar wasan gargajiya a yankin Daura da
Idan za mu ce idan ka ci wannan wasa da shi muke tinkawo da shi gaba ki ɗaya wasan na gargajiya. Kuma wannan wasa yanzu ga ma a cikin zango, wato a ƙofar gidan ɗan Dunawa inda ake gabatar da wayannan wasanni. So masu kallon mu kamar yadda kuke kallon wannan wasa, gashi nan an riga an taka wannan wasa a wannan fage, wanda a wannan fage da kuke kallo Akwai gidan rediyo na Legend da ke garin Daura, M Kano TV, Musbahu Kano ake kawo muku wannan wasanni kai tsaye a wannan gari na Zango, ƙofar gidan ɗan Dunawa, wanda ake fafata wannan wasa. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, riga taka garkuwa Ado da shi da garkuwa Arna. Garkuwa Ado da shi ne mai jaddan mara a tare da shi, garkuwa Arna shine mai girin ɗin ɗan mara a tare da shi. Ga dai damban nan, wannan dambe gashi nan kamar yadda kuke kallo, an riga an saba wannan dambe, amma ba da alama kowa yana shayin kowa a wannan dambe, saboda kowa irin kwanciyar da yake yi yake buga damben. Garkuwa Ado yana tunanin kai ya faɗa ramin da ba zai iya fitowa ba, shi kuma garkuwa Arna shi kuma yana jira a faɗo ramin. Ga nan, ai na gaya muku dama idan an haɗu ba za ta kyau ba. A wannan gashi nan labari ya ce ba kisa, wannan labari ya ce tura ne kamar yadda kuke kallo. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Muna ƙara gaya muku ba, wannan dambe, wannan dai dambe wallahi sai an tashi, komai zai iya faruwa. Ga dai lambar nan, garkuwa Ado shine mai jaɗan mara, wato garkuwa Arna da gaskiya. Gashi nan dai, gashi nan dai, ye kuwa da karkarna kenan zamu ce. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. An ƙara komawa. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Wallahi dai wannan dambe komai zai iya faruwa ba. A ji a sha ruwa. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Hey, Jayu. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan ba. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ana mugun damba ba. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan wasa.
Wato da gidan rediyo na Legend da ke garin Daura suka kawo muku wannan wasannin dambe. Gashi nan dai, ayya! To, Garkuwa Ado ya riga ya samu nasara. Garkuwa Ado ya riga ya samu nasara. To, ga dai nan Garkuwar Yahaya, wato shine mai jaɗan mara, mai shi kuma girin ɗin ɗan mara shine wato ɗan yankin nan na wato Zango, kamar yadda kuke kallo, daidai da za ku ji sunansa daga baya. Amma ba to ni na gaya muku wannan dambe yayin nan dai. To, wallahi sai an tashi. Ga dai damben nan. To, an ba fara buga dambe, gashi nan dai. Ga dai damben nan, ga dai damben nan, ga dai damben nan fa, ga dai damben nan, ga dai damben nan. Masu kallon mu, gashi nan ana babatawa. Garkon Yayin Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa a yankin wato Zango, garin Daura, garin Daura, Zangon Daura. Ga dai damben nan, muna ƙofar gidan ɗan Dunawa. Gashi nan. Ga dai damben nan, komai fa zai iya faruwa a wannan dambe. Wato yadda wannan dambe yake karantawa ba tsoron tsoro ake yi. Shi yana jin tsoronsa ganin gogewarsa, shi kuma yana tunanin da me zai zo masa. Ga nan dai. To, ya fara fa, ya fara nuna masa gogewa. Wato yana gudu yana kallon inda yake kawo naushi. Wato inda lissafin zai iya kasancewa idan ya yi wasa, idan ya yi wasa yana bin sa, za a iya samun matsala a inda damban yake nunawa. Saboda ga nan yana nuna masa hikima da wayo a damban. Gashi nan dai, ayya, Garkon Yayan Talasa, wannan damban ma zai yi kisa fa. To, gashi nan dai, ga dai damban nan. Ayya, ga dai damban nan. Wato dai rashin training shine ke damun su sauran yara, saboda ba su goge da irin wannan dambe na gasa ba. Da suna gogewa da wannan dambe, da za a yi bala'i da su, tunda su ma akwai damben a tare da su. To, labari ya busa, ji a sha ruwa a dawo a wannan fage. To, ga dai damben nan, labari ya riga ya busa, an koma samala ta biyu kamar yadda kuke kallo, turmi na biyu kenan. Ga dai damben nan, Garkuwar Yaya shine mai ɗan maraja daga ɓangaren Gurmaɗa, wato shi kuma a wannan yaron. Ayya, ai nan ba na gaya muku damben ake yi. Gashi nan fa, nasu ba yayi duka ba. Gashi nan, ayya, gashi nan dai, ayya, ga dai damben nan fa, ayya, ga dai damben nan. To fa dan gari ne yake ta naushi kamar yadda kuke kallo. Wato dai ɗan gari shine yake naushi. Ayya, gashi nan dai, damben ake yi. Ana buga dambe ba, wala ana buga dambe.
Yi ba. Wallahi ana buga damben nan. Ga dai damben nan.
Sai tsaya ciki ka gaya mai maganar da za ka gaya mai, in ka ce ya fito kuma an kulle.
A ji a sha ruwa. To ga nan an gama, wato wannan shine turmi na ƙarshe. Idan aka gama wannan dambe ba a sami kisa a nan ba, an cire mai ɗan mara bulu saboda an fi shi point. Sai dai ba mu sani ba ko shi ma zai samu point da yawa a cikin wannan kewaye na ƙarshe. Ta gashi nan dai. Tsayawa yake. Gayi nan dai, gayi nan dai yana kai harara, amma wannan mugayen harara da ke kawa ta ƙasa ta sama, amma tsayawa yake da harara nasa yana yin tsayi. Ba mamaki harshashinsa ne babu yawa, shi yasa hararen baya kai tsayi sosai.
Ka nemi kisa! Yawa! Ka bi shi da ubanka! Ba ba za ka yi! In ka buga bi za ka yi! Bi shi, bi shi da ubanka! Bi shi da ubanka!
Ta. To, ɗan gari ya samu nasara, ya yi kisa, ya cinye garkuwar Yahayan Tarasa kamar yadda kuke kallo. Alaska! Ya riga ya cinye garkuwar Yahayan Tarasa kamar yadda kuke kallo. To, ɗan gari ya samu nasara a wannan fage kamar yadda kuke kallo, ya cinye shi. To, ɗan gari fa ya yi nasara, ga nan ɗan dangi. A ɗan dangi ya samu nasara, gashi nan shigowa ake ta ko'ina.